Wannan lokacin gaskiya ba za mu iya barin Ɗan Ado ba ya zo ya ci mutuncin mai gidanmu. Daidai muke da shi. Wai ba wai Dallatu ba, ba wai Auwalu OC kwamishina ba, ba wai sauran 'ya'yan shi ba, mu muke daidai da Ɗan Ado. Ɗan Ado ai waye Ɗan Ado? Bai kai ba, ba kowan kowa bane shi. Ni alfarma ɗaya nake nema a wajen mai gidana, babana Dallatu Ringim, da shi da mai girma Honorable Commissioner Auwalu Ɗanladi Sankara, su wa Allah, su wa Annabi, su wa Allah, su wa Annabi, kada su kama Ɗan Ado. Saboda me? Idan suka kama shi, shi buƙatar shi ta biya, zai samu abin alkhairi, zai samu gida ko zai samu kuɗi ko wani abu, buƙatar shi kenan. To amma dan Allah dan Annabi, mu muke daidai da Ɗan Ado. Ku ai kun fi ƙarfin Ɗan Ado. Mu za mu iya da Ɗan Ado kuma billahi lazi.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
Satunan da ya wuce an yi taro a Kazaure, taron mai girma Sanata Walin Kazaure ya yi taro na buɗe stadium. To a taron na buɗe stadium, mai girma gwamna ya halarci taron nan, Alhaji Isa Gera ya halarta, mai girma Dallatu bai je wajen taron nan ba. Aka samu wasu yara ɗan ƙaramar hukumar Kazaure suka yi ta ihun "Sai Dallatu, dawo dawo Dallatu, sai Dallatu, dawo dawo Dallatu", kuma alhalin Dallatu baya wajen. Still aka zo taro a Ɓaɓura. Taron da na Ɓaɓura, mai girma gwamna yana taro na jin koken al'umma. Mai girma Sanata Ɗanladi Sankara bai je wannan taron ba. Ƙusoshin Jigawa kowanne mai muƙami mai mulki ya je wannan taron. Sai aka samu still yara magoya bayan Dallatu, ban ma abu magoya dai baya dai suke ta ihun ba sa yi. Shi Sanata Wali ya tashi zai jawabi, suka tashi suke ta ihun ba sa yi, ba sa yi, ba sa yi, sai Ɗan Audu, dawo dawo dawo. To shi kuma Ɗan Ado, bayan an tashi daga wannan taron, sai ake ikirarin wai mai girma Sanata Dallatu shi ne ya ɗauki yara ya kai su wajen, wai suke wa wani ihun ba a yi, ba a yi. Kuma alhalin Dallatu ba halin shi bane ba, baya son tashin hankali a jam'iyya, baya son duk wani abu da zai taɓa mutuncin mai girma gwamna da mutuncin jam'iyya. Hatta shi duk wanda zaka tambaya a Jigawa ya san Dallatu yana mutunta jam'iyya. Yanzu ba siyasa ake ba, mulki ake. Dan me yasa Dallatu zai ɗauki wasu ya ce su je waje su ce wane ba sa yi, ba sa yi? Ina ma mai rantsuwa da girman Allah, wallahi tallahi, Allah ɗaya kenan, Dallatu bai san da wannan abun ba.
Wai amma kamar ko da ka rantse ɗin, jama'a ba za su ga cewa idan ba rami me ka rami, me yasa su al'umma za su dinga cewa sai wani kuma ba shi ya turo su ba?
A'a, ai ka san ai shi me ake cewa, aka ce dan tuwon gobe ake wanke tukunya ko? Ake cewa Juma'a da ta kyau tun daga Laraba ake gane ta. Shi Dallatu ai lokacin da ya gwamnati ya kawo musu ci gaba da dama. Eh, kuma yana da masoya. Duk inda aka je Dallatu yana da masoya. Shi ne fa zai fita wajen taro fa shi kaɗai, amma in ya tashi dawowa ga ya dawo da mutum 1000 a bayan shi. To ai dalilin da yasa na ce ma Dallatu ba zai haka ba, saboda Dallatu mai gidanmu ne, na san shi. Dallatu baya son fitina, baya son duk wani abu da zai taɓa wai mutuncin jam'iyya ko wani abu. To shi Ɗan Ado sai yake ikirarin wai Dallatu wai ya san me ya faru, wai da shi aka shirya ko kuma ya ji me aka shirya aka tashi motoci daga gidan gona aka tura su can Ɓaɓura. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ba haka ba. To amma me ya zo yana ikirari saboda me? Saboda yana neman gindin zama a wajen wanda ya koma wajensa. Alhali su ma ƙarshe zagin su yayi, ba wanda bai zaga ba a cikin wanda suke tare daga kan shi tsaron daga kan shi.
A kaka ce ka a ce ka fara shigo da wani zancen na adawa, baka ganin cewa shi minista shine mai gidansa gaba da baya?
Ba zancen adawa bane ba. Kafin ya tafi wajen ministan tsaron, ai shi Dallatin shine mai gidan shi. Kuma kafin Dallatin ya yi iyayen gida sun kai su biyar. Sabo da Ringim shine mai gidan shi na farko, ya zo ya yi Aminu Ringim, ya dawo wajen Alhaji Isa Gerawa. Kafin ya bar wajen Alhaji Isa Gerawa, ya ciwo Alhaji Isa Gerawa mutunci, ya zagi Alhaji Isa Gerawa. Alhaji Isa Gerawa ya ga ba zai jure ba, ya ɗaure Ɗan Ado. Ƙarshe waye ya karɓo shi? Shi Dallatu shi ya karɓo Ɗan Ado, ya zo ya mai riga, ya mai wando. Da ya karɓo shi ya ba shi gidan zama, hatta mahaifiyar shi da matan shi su biyu da 'ya'yan shi da 'yan uwan shi duk a cikin gidan suke zaune. Ya ba shi motar hawa, ya ba shi kuɗi jari ya je ya yi wani kasuwancin. Saboda me? Saboda shi gabaki ɗaya bai san me, bai san ma bai sani ba.
Abin da yake damun shi rashin sana'a. Da a ce ya iya wata sana'ar da zai juya kuɗi, da haka bata faru da shi ba. Amma me shi burin shi kawai kullum in ya zo a bashi, in ya zo a bashi. Ko ɗan da ka haifa ai sai haka. Amma Dallatu abin da ya wa ɗan Ado, ko uban da ya haife shi ba zai mai ba. Na rantse da girman Allah. Jigawa ta sani, duniya ta sani, kowa ya sani, duk wanda zai tambaya, Dallatu shi ya fito daga ɗan Ado, daga ƙauyen Ringin, ya dawo da shi cikin birnin jihar Kano, ya bashi gida, ya bashi motar hawa. Ɗan Ado ya zama da ka duba shi a baya kafin ya zo jikin Dallatu, waye shi, waye san shi? Sai da zo jikin Dallatu aka san shi. Amma ya zo yana ikirari wai shi yana challenge ma, ya kira yake wai shi Dallatu wai bai zaɓi mai girma gwamna ba. In ya yi makaranta, ya je ya ɗauko hoton da yake ikirari an ɗora wanda Dallatu ya zaɓi mai girma gwamna, ya zooming ɗin hoton. A jikin ballot paper akwai ai sunan ɗan takara, sunan duk wani ɗan takara da ake zaɓa a jiki, in gwamna ne, in sanata ne, in ɗan majalisar jiha ne, in ciyaman ne, a jikin ballot paper da akwai. Sai ya duba wannan ya tabbatar da, sai ya aro, sai ya nuna duniya cewa Dallatu ya zaɓa a jikin wannan hoton.
Amma in dai da gaske ne ya zaɓa ɗin, me na damuwa ku fito ku masa raddi?
A'a, ai abin da ya sa muka fito muka yi masa raddi, abin da yake ne ya ci mana fuska. Eh, ai ba mu ba halayyar mu bace ba wannan abin nan ɗin, ba halayyar gidanmu bace ba. So sabida me ya taɓa muhibban mai gidanmu, kuma wannan lokacin gaskiya ba za mu iya barin ɗan Ado ba ya zo ya ci mutuncin mai gidanmu. Daidai muke da shi. Wai ba wai Dallatu ba, ba wai Auwalu OC kwamishina ba, ba wai sauran 'ya'yan shi ba, mu muke daidai da ɗan Ado. Ɗan Ado ai waye ɗan Ado? Bai kai ba, ba kowan kowa bane shi. Ɗan Ado ba kowan
Shi ma ba da ku zai ba, da iyayen gidan naku zai yi, su ne daidai shi.
A'a. Ai dalilin da yasa yake gani yake cewa zai rigima da iyayen gidan namu, ai shi yanzu buƙatar shi ya samu su ɗaure shi, sannan sai ya samu wani abu, ko a bashi gidan da zai zauna, ko a bashi mota, ko a bashi kuɗi. Ai abin da yake so kenan, ka gane? Shi isa yake tunani, yake fitowa yake faɗan maganganu son ran shi, da wanda za su yi da wanda za su ɓata mana rai da yake zuwa yake faɗa. Saboda me? Saboda a ɗau mataki a ce an kama ɗan Ado, aya Dallatu ya kama ɗan Ado, ko Auwalu Osi ya kama ɗan Ado ya ɗaure shi. To duk ba wannan bane. Ni alfarma ɗaya nake nema a wajen mai gidana, babana Dallatu Ringin, da shi da mai girma Honorable Commissioner Auwalu Ɗanladi Sankara, si wa Allah, si wa Annabi, si wa Allah, si wa Annabi, kada su kama ɗan Ado. Saboda me? Idan suka kama shi, shi buƙatar shi ta biya, zai samu abin alkhairi, zai samu gida, ko zai samu kuɗi, ko wani abu, buƙatar shi kenan. To amma dan Allah dan Annabi, mu muke daidai da ɗan Ado. Ku ai kun fi ƙarfin ɗan Ado. Mu za mu iya da ɗan Ado, kuma billahi lazi daga yau fara ɗan muka faɗa, ɗan Ado bai sai ɗan mutane ya ce zai ci al'umma sai ya mai wahala.